Da ‘yan Izala, da ‘yan Shi'a, da ‘yan ɗariƙan Tijjaniya, da na Ƙadiriya, wato daga ciki kaf mun fi su asara in ba mu yaki da Alƙur'ani. Amfanin mu kenan. Don Allah, don Allah, duk mai yin laifi ya tuba. Mu tuba mu koma ga Allah. Mu kama karatun Qur'ani da nafilfili da istighfari cikin dare. Mu riƙa tashi lokacin da Allah yake ba mu target ɗin nan. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Suna tashi bil ashari. Asuba ta zo so bata ƙari so ba. To daga nan sun daina bacci. Mu tashi mu dage wannan abu don mu samu kyakkyawan ƙarshe a nan duniya. Mu samu kyakkyawar tashi ranar tashin kiyama. Mu samu kyakkyawar makoma, ita ce husna fatin kiyama ta tsaya. Amma idan ba mu yi aiki da Qur'ani nan ba, wallahi garkin nan da na ƙirga mun fi su asara gaba ɗaya. Tashi kiyama ta ga mu a wuta, mun sha zagi banza, mun sha izgilanci banza, mun sha walakanci na banza da wofi ya tafi su da a banza. To ba wanda ya fi mu asara. Mu dage, mu dage, mu dage zuwa ga Allah. Kowa kafin ƙarshen sa ya zo. Wa'azi kan malam an yi wa'azi. Da masu wa'azi yanzu da har mu din ma duka maimaitawa muke. Amma wa'azi an yi shi tun daga mulkin Babangida bai ƙare ba zuwa mulkin Abacha, ana aka yi gwagwarmayya. Wani gun in mun je ma mu biyu ne. A garin nan in mala ya ɗauke ni a mashin ɗinsa, wallahi muna ji a kunne mu za a ce ga sunan, ga sunan. Mala haka muka rayu da shi a nan gari. Amma yau ku duba mana, ko masallacin nan aka ce mutum ya ƙirga, wallahi talla an bashi aiki. Wannan abin da ya faru da manzon Allah ne, an taɓa yin wata rana annabi shi kaɗai ne musulmi. Wanda wani malam ya ce amanar rasul a lokacin shi kaɗai ne. Sai daga baya Allah ya kawo mu'minin wawul adabi, kowanne suna can wajen gumakansu. Suka tuba suka dawo wajen annabi, amma a yi rana da shi kaɗai ne musulmi. Matar ta zama da ake cewa ita ta fara, ita ma bata zo ba tukunna, shi kaɗai ya yarda da manzancinsa, ya yarda da saƙon da aka masa, shi kaɗai. Qabla an yuballiga hadha risala ila an-nas, kafin ya isar wa mutane wannan saƙon, shi kaɗai. Amma yau ka duba, kafin ya rasu sai da Allah ya ce masa, to baka gani mutane suna zuwa abuwajan abuwajan, ai kai ba abin da ya rage maka yanzu, ka zauna ka kama istighfari da tasbihin abin da ka'idar da sako abin da ake nema sa. Wannan shi ya same mu. Duk mai tunani in ya ga wannan da'awar, wallahi ya san haka ya same mu. Ashe da ni ko kuma da malam da ni da sauran malamai ɗan uwan babu abu.